Shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara shine ya nasara akan rikicinsa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano sakamakon waƙar Abba Tsaya da Ƙafarka. Idan dai za ku iya tunawa, bayan fitar sabuwar waƙar ta Dauda Kahutu Rarara wadda ta ja hankalin al'umma, wadda ya yi kira ga gwamnan jihar Kano da ya tsaya da ƙafarsa domin shi Allah zai tambaya, kamar yadda ya ambata a cikin waƙar. Ita kuwa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi zumbulle inda ta kai ƙararsa a jihar Kano a kotu domin bai nemi sahalewar ta ba kafin ya saki waƙar, kamar yadda daraktan ta na yaɗa labarai ya ambata. Daga bisani dai an gano Dauda Kahutu Rarara ya kai ta kotu ta gaba da kotun da ta kai ƙararsa, inda kotun ta dakatar da bincikensa. Kawo yanzu dai shu kake ji kamar an shuka dusa. Wannan ne ya tabbatar da cewa shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ne kan gaba akan wannan shari'ar. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A matashiyar labarunmu na yau kun ji cewa shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara shine ya samu nasara akan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Alƙalama sun fita tare da bincike na kwakwaf kan gano cewa shari'ar da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta maka Dauda Kahutu Rarara a ciki to fa ta bi iska. Kasancewar babbar kotun tarayya ta dakatar da kotun jihar akan binciken Dauda Kahutu Rarara dangane da wata sabuwar waƙar sa da ya saki wadda ta ja hankalin al'umma mai taken Abba Tsaya da Ƙafarka. Da wannan ne alamomi suka nuna an tuhumi Dauda Kahutu Rarara ne ba akan ka'ida ba, kasancewar har yanzu babu wani ɗuriya na lamarin shari'ar. A taƙaice dai Dauda Kahutu Rarara ne ya yi nasara akan lamarin. To da wannan muka zo ƙarshen wannan binciken namu na yau, kuma muka sanar da ku. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin ka.